Menene so? Kashi na 9. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Menene So kashi na 8, mun tsaya ne a inda mahaifiyar Auwal take ce mai ta zo ne domin ta gaya zaman shi yake da matar shi ko ta yi waje da ita idan abun bai mata ba. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Da wannan suka kawo ƙarshen hirarsu domin Auwal bai sake cewa komai ba sai bayan wasu mintoci ne ya yunƙura. To Haji, za ni in kwanta. Kuma na bar ku lafiya, Allah ya huce gajiya. To amin, sai da safe, in ji ta suka yi sallamar sama-sama sannan ya fita. Gabansa ne yanke ya faɗi ras a sa'in da ya gana na zaune a falon. Da alamu tana jin masifar da ake zubawa a kanta. Ta dube shi da shirin harara, ya daure ya soma murmushi. To a yagi ga tuwo bana ci, a yagi ga faɗa, ta ce ko daga kwance a taɓa ko? Lafiya dai ake mini kallon hadarin kaji? Ta kashe ido. Jinan Auwal, ba zan yi zaman kishi da babarka ba don ba sa'ar yi na bace. Don haka lokaci yayi da dole ne ka rabu da ni don na ga babarka na so ta ja da ni ne. Ya yi shiru don tsabar sanyin jiki, sai da ya ga ta tsare shi da ido sannan ya yi ƙarfin hali ya yi mata gyatsine. Oh, hauka daɗi, hankali wuya, sun motso ko? To ni ba zan iya ba, kwanaki duk kin sa na yi ɗan wuya. Shine yanzu na so tasowa za ki sake nutsar da ni kuma. Allah ya kai mu gobe, wallahi za ka ga abun mamaki. Ya ce amin, Allah ya kai mu, sai da safe. Ya shiga ɗakinsa ya rufe. Tunda ya shiga ɗakinsa sai maganar ta kasa wuce masa. Ya tsaya a filin ɗakin, gashi fa tun ba a je ko ina ba, daren yau uwarsa ta zo, amma har rigima ta sama kunnuwa. Wannan tunani tuni ya juye masa ƙwaƙwalwa, ya zauna kan kujera. Yayin da ya yi ajiyar zuciya, Allah ka nuna min mafita. Wannan shine tunanin da Auwal ya yi ta yi da irin maganganun da za su yi shi da Nana a gobe. Har asuba ta kusa cin masa. A makare ya yi sallar asuba, wato ƙarfe 6 daidai, ya yi ƙundumbala ya shiga ɓarin Nana don tashinta ta yi sallah. Bai samu wata isasshiyar damuwa ba, kasancewar ya zaci abin da ya fi haka. Nana tuni ta shirya kayanta, ita ma ta kimtsa. Sai da ya jima yana dubanta sannan ya ce, kin yi sallah? Ta ce na yi. Babu ɓata lokaci ya juya zai fita. Auwal ta kira sunansa, ya juyo a ɗan firgice babu alamar damuwa a fuskarsa. Na'am, maganar mu ta jiya, ni na shirya, kai nake jira ka sallame ni. Ya dawo cikin ɗakin yayin da ya maida ƙofa. Baki wuce ba Nana? Yi haƙuri, mu bar irin wannan a tsakaninmu. Ta harzuƙa, ban wuce ba kuma a shirye nake in yi abin da zai fishe ni ko ta tsiya ko ta arziki. Domin ko auren da nake son zama ne in aka ce wasu za su niƙo garinsu su wulaƙanta ni zan haƙura. Balle wanda nake manejinsa. Don haka wallahi ba dole. Auwal ya ƙaraso gabanta cikin sanyin jiki ya zura mata idanu na ɗan wani lokaci. Sannan ya samu cewa, Nana, manejin aurenmu kike? Amma fa ni ba zan sake ki ba. Don haka sai ki yi haƙuri ba zan iya ba. Ta yi shewa, lallai ba za ka iya ba ko. Yau za a yi domin za mu je har gaban hajiyar taka a yi ko meye. In ya so ta sa ka sake ni a yau. Ta soma lalubo mayafinta, Auwal ya durƙusa gabanta ya dafa gwiwoyinta. Nana, ko da baki ƙaunata, kin san ni mijinki ne, kuma ina zama da ke ta kowace hanya. Ke kika cancanci ki roƙe ni komai na gafara, amma yau na zubar da wannan. Dube ni gwiwoyi biyu gabanki, ina roƙonki ki rufa mini asiri kada ki yi min haka. Ƙwalla ta cika masa ido. Na ji baki sona Nana, amma ai ya dace ki ji tausayina ko don kasancewar ni musulmi ne ɗan uwanki kuma abokin zamanki. Kada ki manta lokacin da zan soma ganawa da mahaifinki sai da na ɗauki alƙawarin ko me za ki yi min ba zai ɓata mini rai ba, don ya isa ya yi mini komai tunda mahaifinki ne. Shi ne nawa mahaifan ba su isa su ɓata miki rai don ni ba? Nana, ki dubi irin ɗauki ba daɗin da nake sha da iyayenmu. Ko me za ki yi mini na rashin kyautatawa? Ba na dubawa sai dai na je na gyara ki a wajensu. Ba na bari su ga aibinki ko su su san abin da ke tsakaninmu. Amma shine don ki tona mini asiri ki bani kunya, za ki yi wannan magana ga mahaifiyata? Kin gama ɓata mini in kika yi mini haka Nana. Ɗimbin tausayi da dana sani suka kama Nana da tsoron kamun Allah akan azabtar da miji da take. Tura hannayensa daga kan gwiwarta ta yi, ta tashi cikin yaƙe. To na ji, shikenan bar maganar ta wuce. Ni ma ka yafe mini na yi maka laifi. Amma don Allah ka daina bani haƙuri, ni bana so, dan ban isa ka bani haƙuri ba. Ya taso cikin ɗimbin farin ciki ya fuskance ta. Duk da na ji ya wuce, Yanzu abin da nake so ki daure mu je masaukin Sajiya. Ta dube shi a hargitse. In je kuma in yi me? Ya tausasa murya. Ki yi haƙuri ki je ne kawai ku gaisa. Ta ɓata rai. Auwal, ka san ina da saurin zuciya, shi yasa bani son kusantar gurin da za a ɓata mini rai. Ka ga jiya da ka yi mini magana na je na gaishe ta ne, na samu kuna magana ta, shi yasa na janye zuwa yau. Ya kama hannunta, yi haƙuri ki daure. Kin san jiya na ce baki jin daɗi, to in baki je yau ba sai wata magana ta sake tasowa. Ni ko bani so ana zagar mini ke. Ki yi haƙuri ki daure. Ta ɗauki mayafi, to mu je. Suka jera suka fito. Hajiya Nafi ita kaɗai ce zaune a falo tana jan carbi yayin da su Auwal suka shigo. Duk suka durƙusa suka gaishe ta, Nana ta ƙara da cewa, an zo lafiya? Lafiya lau, mun gode Allah, ta sake cewa. Ina su baba da sauran mutan gida? Duk suna cewa a gaishe ku. Ashe jiya da daddare kuka iso, shine bai tashe ni ba. Da yake bani jin daɗi sai da safen nan yake shaida mini. Shine na ce bari na zo na gaida ku. Ta ce Allah sarki, ai ya gaya mini jiya, yaya jikin dai? A da sauƙi baba, ina su Maryama da Rabi'u ango? Ta yi murmushi, Maryam ta koma ɗaki, shi ko baba yana waje. Nana ta tashi, bara na je na gano ta. Ta yi bacci ko idon ta biyu? Suka yi dariya yayin da Hajiyar ta ce, je ki kun fi kusa. Ba ƙaramin farin ciki Auwal yayi ba da ganin fara'ar da ta shiga tsakanin uwarsa da matarsa. Ya fara jin daɗin ganin yadda Nana ta sauke ji da kai ta nemi ƙanwarsa Maryam. Ta ɗaɗawa Maryam duka a baya. Ke tashi, baki ga tabbacin idon matarki biyu ba? Maryam ta tashi a birgice suka haɗa ido da Nana da ke baza dariya. Matsoraciya, ta ce da Maryam. Tunda suke ba su taɓa ƙoƙarin kwatanta fara'a a tsakaninsu ba. Don haka abin ya yi matuƙar baiwa Maryam mamaki. Amma duk da haka sai ta danne ta rako wasan da cewa, ke fa muguwa ce Nana. Ina bacci na mai daɗi, ke dama haka naki mulkin yake? Ki hana mazan ki bacci ko? Nana bata fahimci komai a wasan ba face baƙar magana, don haka ta yi fari inda take cewa, to lallai sai dai ku haƙura, duk mai zama da ni sai na mallake shi ta inda ko bacci sai na so zai yi. Zaton Nana ya tabbata don ansar da Maryama ta bayar shine, to a to ki yi a hankali, ni dai ba zan juyi ba, in kin matsa sai in yi waje da ke. Wai ma na ji an ce kaman kina laulayi kuma ko? Ta taɓa fuska, ke dai bari, laulayin Auwal Jiniyo nake. Maryam ta kama baki, anya kuwa ke zaki haifar mana Auwal Jiniyo? Ta tafa hannu, babu yadda za ku yi, wannan ta zauna, abin da ke cikin shi zai zama iyali, ku kuma ku zama dangi ga Auwal. Ta girgiza kai, ba girin girin ba ta yi mai. Mu dai mu ne tsoka, mu ne ƙashi. Kowa zai zo ya same mu haka. Nana ta tafa hannu, na shiga uku, an haƙura ana shan kuka ƙazama, wai kuma za ta ƙara tsada. Maryam ta caɓa, lallai iya yi haihuwa ta baki. Wato manejin mu kike. To fita mana in ba dan kin ga ci ba. Duk da maganan ta yi ma Nana ciwo, bata iya ba da amsa ba. Sanin cewar amsar za ta zamo aibatawa da tonon asiri ga Auwal. Don haka sai ta tashi tana cewa, ke bari dai na barki, in ina so in baki amsa, na turo miki bafade na Auwal, kin san ƙarfi ne da ni a gidan nan kamar shari'a. Ta fice tun kafin Maryam ta samu baƙar maganar da za ta gaya mata. Don haka duk suka rabu cikin jin ciwon maganganun juna. Auwal tuni ya koma falon su ya zauna tunanin tsare-tsarensa na gida. Hakika ba ƙaramin nasara haƙurinsa ke masa ba wajen sanin sirrin zama da mace. A yau ya ɗebi darasi a cikin tausayin mace. Ya kuma gane abin da maraicewa mace ke iya haifarwa. Alal haƙiƙati ya san Nana na jin haushinsa, amma in ya ci gaba da haƙuri da lallashi ya yadda abin zai yi ƙarshe. Yau ji yadda Nana ta fitittike, amma da ya sa haƙuri da lallashi ga yadda abin ya kai ƙarshe. Ya san za ta soma samun farin jini wurin mahaifiyarsa tunda ta nuna ba ta ƙullatar Maryam, domin ya san Maryam ita ce hantar babar tasu. Idan ko haka ta samu, ya soma ciwo kan nashi ɗaya daga cikin ukun kenan. Yana cikin wannan tunani Nana ta shigo ita da Rabi'u tana ce masa, haba mijina, in na san da kai aka zo ai da daren jiyan nan dole in fito in ga mai sona da gaskiya. Da suka ƙaraso falon sai ta gintse ta wuce ɗakinta. Shi kuma Rabi'u ya tsaya gun Auwal da ke faman bin Nana da ido. Tuni ta kwanta ta ƙudunduna akan gado yayin da Auwal ya shigo. Ta dube shi a fusace ta kau da kai. Abinka da na saba, bai ji komai ba ya wuce gurbin miro inda ya zauna kan karbinsa. To ranki ya daɗe, me za a dafa wa baƙi? Ta yi masa duban tsoro, tun wuri ne fi mai dafa wa baƙinka abinci don ba bauta na zo yi ba. Ya girgiza kai cikin murmushi, a'a sam ba bauta kika zo yi ba. Ni ne dai na zo bauta kenan tunda ni zan fita in nemo a ci, amma ni ba za a dafa mini ba. Ta tashi zaune, Zan iya jera maka inda aka ce namiji ya ci da matarsa a cikin shari'a. Kai kuma ka nemo mini inda aka ce mace sai ta girka. Na san da haka, amma kuma zan iya neman miki inda aka umarci mata da ladabi ga mazajensu har sai ta fi magana ciyarwa da zaki nema yawa. Kuma kin san ladabi an ƙidaye wasu ba a ƙayyade wasu ba. Ko mu al'adar Bahaushe girki akan mace ladabi ne. Tunda an ce ladabi shine yin abin da miji ke so. To kika sani ko ina sha'awar ki yi girkin dan na fi son in ci dahuwarki, amma kika hana ni? Na ji girki dole ne akan matar Bahaushe, amma wanda take so. Ya bugi ƙirjinsa, ba ki so na Nana? Ya yi dariya, magulmaciya. So na fa take, amma za ta yi mini yanga. Lokacin da baba ya ce zai gutsura auren, sai kuka kika dinga yi kika kira ni a waya. Dan Allah Auwal, mu je mu ba wa baba haƙuri, kada ya kashe mana aure. Haushi da dariya suka rutse Nana, tun ba da Auwal ke kwaikwayon muryarta ba. Ta ƙare dariyar da murmushi ta ce, ai kai ma ka san ba daga nan ba. Wai ma dole ne in dai abin da kake ci da ni ne ka gaji har kake yi mini gori, ka bar ni in yi tafiya ta ka gani. Wai sai ki ishi mutum a rabu da ke, me zai afku ko me za a fasa? Ta harzuƙa. Kai ne kake ganin ba komai, amma ni na san abin da zan samu tunda zan huta da ƙunci, cin fuska da baƙar magana na danginka. Kuma bar ni ka gani. Yanzu ya fahimci abin da ya faru, hala Maryam ta gaya wa Nana ba daɗi. Balle ma ai ko ni na san abin da zai same ni. Yayin da ya tashi zuwa gefen gadon, ya zauna inda ya riƙe hannunta. Nana bar wasa, me za a yi wa baƙin nan na rana fa? Ta ƙwace hannunta, da gaske nake fa Auwal, ba abin da zan yi. Ya zura mata ido sakan biyu, suka tsuge ba tare da sun ce komai ba, yayi ajiyar zuciya. To ke kin ce ba zaman bauta kike ba, to don Allah zaman me kike? Ai ka sani. Ta amsa da sauri, ya fashe da dariya, to na san zaman aure kike Nana. Ya natsu, Nana ki dinga taka tsantsan da duniya. Mu ne yau ba mu ne gobe ba. Sanin kanki ne samun miji mai biye miki da shagwaɓa, kai har ma da ƙaunarki kamana zai yi miki wuya. Da abun baƙin ciki da na farin ciki in kika yi mini sai na maida shi farin ciki. Ni dai ina mai ƙoƙarin ɓoye miki fushina. In ba rabuwa akwai mutuwa Nana. Wata rana in ba ni zaki yi da na sani. Ni a ƙaunarki da nake Nana, ko me zaki yi min? Ko ina so ko bana so zan iya haƙura. Nana kin san abin da kike yi mini bai dace ba. Kina yi ne don biyan buƙatan kanki, wato ta rashin ƙaunata na sani. Amma ki rinƙa tacewa. Bai dace a ce ni a wulaƙance iyayena a wulaƙance ba kuma ina mijinki. Nana ta tsare shi da ido. Auwal, kada ka haɗa ni da bakin duniya. Iyayenka fa da kai ba a wulaƙance kuke a wurina ba, kuma yaushe na ce ba na ƙaunar ka? Daɗi ya rufe shi ya daɗa sassauta murya. Ni ba zan taɓa sa ki a bakin duniya ba Nana. Ai kin san ko iyayena ba ni so su san abin da ke tsakaninmu balle sauran duniya. Amma don Allah yanzu kina ƙaunata Nana? Ta koma ta kwanta, ka ji da shi, ni dai ban son magana, bacci zan yi. Bai ce komai ba zuwa wani ɗan lokaci sannan ya yi ajiyar zuciya ya tashi. Shikenan zan fita, me kike so? Ta kashe idanu. Dawowarka lafiya. Ya yi murmushi. Allah ya dawo miki da ni lafiya. Daga nan ya juya ya buɗe ƙofa ya fita. Suka fuskanci juna shi da Rabi'u bayan da ya kammala shirinsa zai fita. Rabi'u, ka ɗauki mota ka je Mr. Beans ka siyo abincin da za ku yi karin kumallo da sauri. Ita wannan na ce kada ta yi wani aiki don ba ta cika jin daɗi ba. Ya fito da 1,000 a ɗaure ya bashi. Ka sayi mai don ina ga mai ba zai ishe ka ba. Ya sake miƙa masa makulli. Daga nan suka juya suka fita da misalin ƙarfe 8. Jikin Nana ya yi sanyi matuƙa bayan da ta ƙara sauraron duk maganar Rabi'u da Auwal. Tana jinjina wa ƙaunar da Auwal yake yi mata. Ko kaɗan bai so a ga laifinta domin yana sane tana da lafiya har ma ta gaya masa ba za ta yi komai ba ne, amma ya noƙe ya yi wayan cewa shi ya hana ta. Duk sai ta tausayinsa ya kama ta. Ya dace ta yi wa kanta faɗa ta dinga kyautata wa masoyinta. Ƙarfe 9 Rabi'u ya dawo mata da nata abincin karin kumallon da suka sayo, abin da ya matuƙar kunyata ta kenan. Don haka ne ta ɗaura niyyar dawowa da yi musu abincin rana. Ƙarfe 11 ta haɗa abin da ya kamata don ɗora abinci. Da ta fito kicin sai ta soma haɗa abincin ta hanyar ɗore-ɗore. Rabi'u ya shigo madafin cikin kama baki. Uwar gida, me za ki yi? Ta dube shi da murmushi. Abinci zan haɗa mai gida. Ya kaɗa kai. Don Allah kada ki sa ni a uku. Ke da baki da lafiya? Yaya fa ya hana ki aiki. Tuni ya mana umarni da mu yi abincin ni da Maryama. Me kike so ya ce mana? Ta yi shewa.
Bar sha'anin Auwal, yaya za a yi ya haɗa ni da masu gidana ya ce su yi mana girki, ni na ma ji sauƙi. A wannan lokacin Maryam ta shigo. Ɗagawar me kuke dan ta ce za ta yi girki? Aikinta ne fa. Sai ka hana ta? A'a, ni kaga komawa ta, dama na gaji. Ta juya ta tafi. A taƙaice dai Nana da Rabi'u ne suka haɗa abincin mai rai da lafiya. Ta yi musu dakonsa zuwa ɗakin Hajiyar, kana ta koma ɗakinta. Ta idar da sallar isha'i za ta haye kujera aka turo ƙofa da sauri. Gabanta ya yi muguwar faɗuwa, amma ta ga Auwal ne sai ta noƙe cikin kau da kai. Sannu da zuwa. Bakinsa a buɗe yana nuna farin ciki. Yauwa Nanata. Ya sure ta ya yi juyi da ita. In dai ɗaki zaki, kin fi ƙarfin tafiya da ƙafa yau. Ya nufi ɗakinta ya jefa ta kan gado, sannan shi ma yake shingiɗa. Har yanzu bata ce masa komai ba, ya lakace hancinta da yatsa. Ke magulmaciya ce Nana. Shi yasa nake kwantar da hankalina, na san kina ƙaunata, gulma ce kawai. Ya gimtsa fuska, wai me kike yi wa shakka ne? Kike ƙin nuna min soyayya Nana? Ko dai kawai ja mini rai kike? Ya langaɓa kai, yadda da ni uwar gida ta. Ki kau da yanga, ki nuna mini ƙauna. Zan biye miki duk yadda kike so, ina matuƙar ƙaunar ki Nana. Ina so in ga muna soyayya a matsayinmu na ma'aurata. A wani dalilin kike ƙi na Nana? Auwal mijinki ne fa. Nana ta tashi zaune, wai to meye kuma? Shi ma ya taso ya kaɓe hannunta da ta riƙe haɓa. Na gode da fitar da ni kunya da kika yi a wurin Hajiya. Rabi'u ya gaya mini wai ke kika yi abincin rana da na dare. Ya sake rungume ta, iye iye my darling, na gode. Ta ture shi sannan ta tashi zaune. Kada ka kama kanka, wallahi sai na daina. Sannan ya yunƙura don barin ɗakin a yayin da ya riƙe kansa yana faɗin, to na kama kaina, a yafe mini. Nana ta yi bazata, domin haka suka share sati 2 tare da mahaifiyar Auwal da 'yan uwansa tare da musguna mata a duk gabanin faɗuwar rana, amma ta daure ta ci gaba da kyautata musu. A ɗan wannan lokacin sai Maryam da Hajiya suka ƙwace duk ragamar abubuwan da suka dace Nana ta dinga juyawa a matsayinta na matar gida, amma ta ƙi nuna ɓacin rai. Kusan tafiyarsu ne suka soma saukowa daga kujerar naƙin da suka hau na ja da ita, har suka soma janta a jiki. Auwal sai da ya sa wa komai idanu yayin da zuciyarsa ke ƙara ƙeƙashewa kan ƙaunar Nana don ganin halaccin da ta yi masa. Sai dai bai nuna mata zahirin farin cikinsa da abin da take yi, sanin cewa in ya nuna mata tana iya denawa. A daren tafiyarsu ne Maryam ta shigo ɗakin. Nana ta same ta kwance. To amarya, za mu tafi gobe, me za ki bani da zan dinga tuna ki? Nana ta dube ta cikin farin ciki yayin da take ƙoƙarin zama gefen gado. Ke kina mai gida, me kika bar mini? Ai ke ya dace ki bani wani abu. Maryam ta langaɓa wuya. To meye da ni da zan baki uwar gida? Wanda muka jingina da shi, kin mallake shi, baki bar mu da komai ba. Nana ta buɗe baki, a lallai dole na baki wani abu, kar ya zamo na doke ku na hana ku kuka. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin.